Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan takaitaccen bidiyo ne akan yanda ake taking signal ɗina idan na riga na bada. In na baka signal, zaka ga mostly ina cewa buy now. To, buy now ina nufin idan market ɗinka yana kan limit, ka canja shi ka koma da shi kan market price. Shine a price ɗin kasuwa, wannan gurin, wannan gurin, wannan gurin inda kasuwa take normal price. Kawai ka danna, sai ka zo ka danna how many a price ɗin da nan ya nuna maka. Limit ba ruwanka da limit, kawai market za ka shiga, sai ka danna buy. Idan kana so ka siyi 50% ne na kuɗinka, 25%, za ka iya danna wannan 50%. Idan 50 ne cikin 100 za ka, idan ka so 75 ne za ka danna nan. Idan gaba ɗaya za ka yi amfani da shi na USDT ɗinka, sai ka danna. Zai nuna maka adadin USDT ɗin a cikin nan gurin. To, bayan ya nuna maka nan, ba ruwanka da shi, na gaya ma. To, idan ka zo ka riga, sai kawai ka danna buy. Kana danna buy, kasuwa za ta shiryar da kai, ba za ta yi komai ba. To, bayan ka riga ka zo ka danna buy ɗinka, to a nan kuma sai ka zo ka dawo nan gurin, sai ka dawo kan sell. Bayan ka riga ka danna buy, ya yi executing, ya fara tafiya, sai ka dawo kan sell. To, a nan shine za ka saita komai da komai, target ɗin da nake badawa. Sai ka dawo kan sell. Kana zuwa kan sell, sai idan na bada target 1 a matsayin sai ka zo ka, bayan ka danna, sai ka zo ka zaɓi limit a nan, sai ka zo ka danna, gashi nan, sai ka danna stop limit, stop limit, stop limit, sai ka danna shi. Bayan ka danna stop limit, sai ka zo ka fara saitawa stop limit ɗinka. Sai ka danna a nan, sai ka zo ka rubuta a ina kake so ya tsaya. Misali, stop USD, USDT, limit USDT. To, sai ka zo ka sa misali in kana so ka ya tsaya akan 500, okay, 177 5 misali, gashi nan. Bari mu duba, mu je mu duba ainihin signal ɗin da na bayar da ba da daɗewa ba, sai a ga yanda abin yake. Na ba da wani signal ɗazu a cikin VIP group wanda na bada. Yauwa, gashi nan. Ok, ba wannan ba, ai na Solana ɗin za mu je mu yi amfani da shi. Crypto, wannan Atom. Yauwa, to ga current price bayan ka shigar. To, ga wannan za ka fara saitawa. Ga stop loss nan, stop limit ɗinka, sai ka zo misali sai ka rubuta shi a nan. A nan stop limit ɗinka, sai ka zo ka rubuta, misali ka sa 152 misali. To, a na ƙasa limit ɗin, sai ka zo ka rubuta 155 misali. To, in ya zo ya daki wannan 152 ɗin, za ta executing order ne, amma ba zai fitar da kai ba har sai ya zo ya taɓa 155. To, in bai taɓa 155 ɗin ba, zai ci gaba. In ya ci gaba da buying, za ka shiga cikin riba. Amma yana zuwa kan yana taɓa wannan 152 ɗin, zai yi executing order, zai yi triggering order, amma ba zai siyan maka da kuɗaɗen ka ba. To, sai ka zo, to in an zo a limit ɗin, adadin kuɗi nawa kake so ya siyar maka in ya daki wannan price ɗin? Kaso biyu cikin 25% kake so ya siyar, ko kuma 50%, ko 75%, ko wane ne. Da ka gama saitawa, sai ka danna, sai ka zo ka danna sell, sai ka danna sell ɗinka. Order ka za ta zo ta tsaya a nan, za ta zo ta tsaya a nan. Ba za ta zama active ba har sai price ya zo ya taɓa nan, kuma ba za ta fitar da kai ba har sai price ya taɓa nan. To, wannan shine saita limit ɗin. Sannan bayan ka gama, sai kuma ka dawo, sai ka danna misali akwai kuma limit na ainihin shi kuma price ɗin da za ka siyar, nawa kake so ka samu adadin kuɗinka. Limit 1, sai ka danna limit 1, sai ka zo ka danna nawa kake so, price nawa, price yana kan nan misali, sai ka zo ka danna. A in ya je price target na farko, in ya je misali 160, sai ka ce siyan maka da 25%, sai ka danna sell, sai ka ƙara dannawa, ka ƙara saitawa. Idan ya je misali 172, sai ka sa ya siyan maka da target 2 kenan, sai ka ce ya siyan maka da 75%, sai ka danna. Idan ya je misali ya je price ya je 180, Misali 180, sai ka ce siyan maka da shi gaba ɗaya, sai ka danna. To duk order taka idan ka shigar, za ka zo ka gansa a ƙarƙashin nan. Da target ya daka, za ka ga ya siyar da kai. Da target ya daka za ka, to kenan duk signal ɗaya guda na bayar, za ka buɗe limit guda uku ne. Limit na farko na target 1, limit na biyu na target 2, limit na uku na target 3. Sannan kuma akwai order ta farko wacce za ka sai ta sell limit ɗinka, wanda koda shine stop loss, ko da market ta yi ƙasa ana so a yi dumping, to kaga ka riga ka saita iya inda za ta fitar da kai. To wannan shine yanda ake taking signal ɗina. Ga waɗanda suke cikin VIP group na signal sun sani, na riga na gaya musu. To waɗanda kuma ba sa ciki kuma ba su shiga ba, wannan shine yanda ake saita signal ɗin a taƙaice insha Allah. Allah ya ba mu nasara. Sannan duk wanda bai joining VIP group ba, still dai muna karɓar 1,500, babu tsada har yanzu kafin ya dawo normal price ɗinsa. Za ka iya tuntuɓar mu akan wannan namba 07063694038 don koyar harkar arbitrage trading ko kuma harkar cryptocurrency ko kuma ma yanda ake fundamental analysis da technical analysis da kuma yanda ake amfani indicators insha Allah.